Mu yau za mu ƙare ne akan annabinmu, masoyinmu, mai cetonmu, mai mana rahama, ya roƙan mana rahama a wajen Allah tabaraka ta'ala, Muhammadu farin jakada aikakke daga Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke kishin sun yi hannun riga. San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube. Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure, ta yadda za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Musuluncin mutum ba zai taɓa yiwuwa ba sai ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da shi kuma ya bi shi, ya yi masa da'a. Iyaye mata, ya kamata a same ku a sahun gaba wajen biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
da yi masa da'a a cikin mu'amalolinku da zamantakewanku na gida da rayuwarku gaba ɗaya.
Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar salula alamar tarawa 234805024 9130.
Shine afdalur rusul.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
Dukkan manzanni da Allah tabaraka ta'ala ya aiko ba wanda ya kai shi falala.
Jaiz TV, danna ƙuri'arka, latsa jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa.
Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa atayna Isa ibn Maryama albayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus.
Aure sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke kishi sun yi hannun riga. San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
A cikin wannan ayan za mu ga cewa Allah ya ce ya fifita wasu manzanni
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure, ta yadda za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
akan wasu. Manzanni suna da yawa, annabawa suna da yawa, amma Allah ya ɗaukaka darajar wasu akan wasu. Faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashi.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma. Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar salula alamar tarawa 23480509130.
Wannan ayar ita take taƙaice mana wato ƙissar manzanni duka da kuma saƙon da Allah ya turo su.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
Ita ce ta nuna cewa Allah ya mayyaze,
Jaiz TV, danna ƙuri'arka, latsa jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa.
ma'ana ya bambance wasu akan wasu. Dukansu annabawan Allah ne, manzanni ne, amma wasu sun fi wasu.
Aure sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke kishi sun yi hannun riga.
To a nan gurin duk lokacin da aka ce wani ya fi wani,
San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
to akwai wanda aka fi kenan, akwai kuma wanda shi ya fi ɗin.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure, ta yadda za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Ɗabi'ar saƙo da Allah ya turo na a yi wa Allah bauta duk abu ɗaya ne, amma masu kawo saƙon, ‘yan aiken, wasu sun fi wasu.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Idan Allah ya ambata mana wannan annabin, daga jin sunansa da tarihinsa za mu cewa lalle yana gaba da a wani.
Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar salula alamar tarawa 234805024 9130.
Yanzu misali,
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
a cikin manzanni sai aka ce miki Musa,
Jaiz TV, danna ƙuri'arka, latsa jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa.
annabin Musa, to kin san yana da wata falala
Aure sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke kishi sun yi hannun riga.
akan sauran manzanni, saboda ba wani annabi manzo da Allah ya yi magana da shi ba mala'ika a tsakani sai annabi Musa.
San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Wa kallama Allah Musa taklima.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure, ta yadda za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Lalle Allah ya yi magana da annabi Musa haƙiƙanin magana. Annabi Isa yana da matsayi da girma a cikin manzanni, shi kuma shi ne annabin da
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Allah ya samar da shi ba uba.
Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar salula alamar tarawa 2348050249130.
Asalin ɗan adam yana zuwa duniya ne kowa da uban shi,
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
amma shi da Allah ya zo girmama shi sai ya kawo shi duniya ba uba.
Jaiz TV, danna ƙuri'arka, latsa jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa.
Maimakon a ce Isa ɗan wane a faɗi baban shi, kawai sai ake kiransa da sunan mahaifiyarsa, sai ake cewa Isa ibn Maryama.
Aure sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke kishi sun yi hannun riga.
Haka sunansa kullum a cikin Ƙur'ani yake zuwa cewa shi ɗan mahaifiyarsa ce, da yawa daga cikin wurare na Alƙur'ani.
San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube. Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure, ta yadda za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Allah tabaraka ta'ala ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wurare da yawa wadda za mu zo mai bayani. Yanzu wata aya Allah ya ce a cikin Bakara, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalina.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Allah ya ƙarfafa zance ce lallai kai Muhammadu, bai faɗi sunan shi ba, sai ce kana cikin manzanni.
9130. Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a
Labari ne ake bashi
wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
dangane da matsayin da Allah ya bashi.
Na ƙuri'ar jar alama.
Idan muka duba matsayi na annabawa da manzanni
Aure sunnar manzon
ta kowace ɓangare, ta kowace nahiya,
wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen
za mu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine fil qimmati ulya.
Da makamantan hakan ta cikin tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Annabi shine yake sama,
Shirin zai dinga zuwa manyan maluma daban-daban don
shine babba, matsayinsa ya fi na kowa.
za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin
Za mu duba wajen aiken da Allah ya turo shi ne, cewa aikensa gamamman aike ne,
hanyoyin warware su, kan 'ya'yan da kuka haifa, mallake miji bisa
ko kuma za mu duba faɗin risalarsa, faɗin manzancinsa, inda zai shiga a duniya ba wanda ya fi shi.
sunna tare da Jaiz a duk ranar Asabar rabi daidai na yamma domin turo da
Shi manzan Allah shine annabin da Allah ya turo shi ga ɗan adam gaba ɗaya.
805024.
Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira.
Zaman lafiyar auratayya.
Amma sauran annabawa da manzanni kowa da jiharsa, kowa da nahiyarsa, kowa da ɓangaren da aka turo shi.
Aure sunnar manzon tsira Annabi
Tun ranar da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, har zuwa lokacin da Allah zai gaje ƙasa da abin da ke cikinta, annabi saƙonsa ya shafe duniya gaba ɗaya.
tare da shi yana hannun riga. Tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure.
Da aka yi zama khatamun rusul, cikamakin annabawa, shine ya rufe cap.
Haƙoƙin juna, matsalolin da warware su.
Kamar yadda an saka zobe a jikin yatsar mutum, ba wata ƙofa, ba wata kafa da za a zura wata yatsar, to shine khatamun rusul, cikamakin annabawa sallallahu alaihi wa sallam.
'Ya'yan da kuka haifa. Jaiz TV a duk ranar Asabar ƙarfe 5 da
Sannan kuma saƙonsa, manzancinsa khatamun risalati ne.
Tarawa 23480
Kamar yadda an saka zobe a yatsa, ba masaka tsinke, ba inda za a zura wata yatsa.
130.
To zuwan annabi, addinin manzan Allah da ya zo da shi shine na ƙarshe.
Wanzajjen zaman Na ƙuri'ar
Babu wani addini, ba wata shari'a da za a daɗa kawowa bayan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyayena mata, kuna ganewa? Tayyib. Don wannan yana da muhimmanci a fahimce shi.
Wanda ke kin shi sun yi hannun riga. Kan hakan da makamantan shirin zamantakewa
Abu na uku, daga kansa Allah ya daina saukar da wahayi.
Zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban.
Daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in qata alwahyu ba'dahu, yana barin duniya Allah ya daina saukar da wahayi har yau har gobe.
Za a san ma'anar aure sanin
So da wani zai zo ya ce, ko kamar yadda wasu ke cewa wai ana musu wahayi, to ƙarya suke.
'ya'yan da kuka makamantansu duk cikin shirin
Ko mun walittakan mutum, ko mun shehuntakan mutum, ko mun malantan mutum, ko mun matsayin mutum, ko waye shi, in ya ce wai Allah yana masa wahayi, to yayi ƙarya.
Cikin shirin ga lambar salula alamar tarawa 234805024 91.
Don haka annabi sallallahu alaihi wa sallama
Don samun wanzajjen zaman
cikin hikimar Ubangiji, bayan ya turo sauran manzanni da annabawa, sai kawo shi shine na ƙarshe.
Jaiz TV Ka ƙarar.
Shi yasa ake ce da shi khatamur rusul.
Manzon tsira Annabi sallallahu
Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin.
wanda ke tare da shi wanda ke kin shi Kewa tare da Jaiz
Muhammad ba baban ɗaya ba ne daga cikin ku, sai dai shi dai
zuwa muku tare da manyan daban-daban don tattaunawa kan aure.
annabin Allah ne kuma cikamakin annabawa.
Sadaukarwar haƙoƙin juna tattare da shi da
Imam Ibn Kasir ya ce fa hadhihi al-aya nassun min annahu fi annahu la nabiyya ba'da.
zaman lafiya kan
Nassi ce karara da take nuna babu wani annabi bayan annabi ba.
wasu da makamantansu duk
Wa idza kana la nabiyya ba'dahu, idan ya zama babu annabi a bayan shi, fala rasula bi tariqil aula wa ahra.
da Jaiz TV samun sabon shirin
To kenan ba manzo, tunda ba annabi, to ai abin da yafi dacewa a ce ma ba manzo kenan, saboda maqamur risala akhas min maqamin nubuwa.
050. Zamantakewa daga Jaiz
Yace kullu rasulin nabi wala yan'akis, kowane manzo annabi ne, amma wala yan'akis, ba za a ce kowane annabi manzo ba ne ba.
Jaiz TV
Da haka annabi shi ya rufe ƙofa, ba wani wanda zai kawo wata shari'a, ba wani wanda zai kawo wani addini bayan zuwan manzo Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Abu Hurairah yake cewa inna annabi yana cewa inna masali Wa mathalul anbiya qabli, misali na da sauran annabawa da suka gabace ni, kamar kamasal rajulin bana baitan, kamar wani ne da ya gina gida, fa asanahu wa ajmalahu illa mawdi'a labina, ya kyautata gidan ya gyara shi, ba abin da ya saura sai wurin saka bulo guda ɗaya min zawiya ta wani ɓangare.
daban-daban don tattaunawa aure da hikima. Da hanyoyin warware.
Fa ja'ala an-nasu yatufuna bihi, mutane suna ta kewaye wannan gida ko wannan gini ko wannan katanga, wa yajabuna lahu wa yaquluna, suna mamaki suna cewa halla wudi'at hadhihi labina, ina ma da a wannan katangar ramin bulo guda ɗaya ɗin nan da ba a saka ba, ina ma da maginin nan ya cusa bulo ɗin nan ya rufe ginin sai ya fi kyau.
Tsira Annabi sallallahu
Wanda Allah ya ce fa ana labina wa ana khatamun nabiyyin, ni ne wannan bulo kuma ni ne cikamakin annabawa. Hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim. Abu na biyu, saƙon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku iyayena mata, saƙo ne gamamme, general saƙo.
Sadaukarwar ma'aurata.
Shi ba wai a iya Najeriya kaɗai ba, ba iya Chadi ko Saudiya kaɗai ba, ba iya America ko Ingila kaɗai ba, a'a, duk duniya ne gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira.
Za a dinga
Allah ya ce a wata ayar, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, cikin suratul A'raf. Ya ku mutane, ni fa manzo ne na Allah zuwa gare ku gaba ɗaya. A wata ayar Allah ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira.
Zamantakewa daga Danna ƙuri'a.
Me ma'anar liyakuna lil alamin nadhira? Annabi ya zama mai gargaɗi ga duniya gaba ɗaya, duk halitta.
Sunnar manzon tsira Annabi
Ba annabin da ya samu wannan in ba shi ba.
Wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen
Manzo Allah ya faɗa hadisin Jabir dan Abdullahi, riwayar Imam al-Bukhari da Muslim, ya ce utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli.
Dan hakan
Ni fa an bani abubuwa guda biyar, ba wani mutum da aka bashi wannan in ba ni ba. Daga ciki ya ce wa kana annabi yub'asu ila qaumihi khassatan, Allah yakan turo annabi zuwa ga mutanensa, wato su kadai. Wa bu'istu ila nasi ammatan, amma ni an aiko ni zuwa ga mutane ga baki ɗaya. Ashe annabi annabin kowa ne, annabin kowace ƙasa ne, annabin kowane lardi ne, ba inda saƙon annabi bai je ba. Waɗannan nasoshi suna tabbatar mana da umumu risalatihi sallallahu alaihi wasallama, cewa saƙon shi, aiken da Allah ya masa, gamamman aike ne. Abu na uku shine sayyidu walad adama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sayyidu walad adam.
Jar alama.
Akwai fa tambayoyi yawa, rinka kulawa.
Sunnar manzon
Yanzu na uku ne ke faɗa, zan yi tambayoyi.
Yana tare da fiyayyen halitta wanda ke Hannun riga.
Na uku ne. Ga wata tana rubuta. Na nawa ne?
Shirin zamantakewa.
Na uku ko? Ta ga masu cinye jarabawar malam tuntunin
Manyan maluma daban-daban.
ba kya rubuta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zan maimaita. Na farko shine afdalur rusuli, yafi kowa falala a cikin manzannin Allah.
Da shi da hanyoyin
Na biyu shine khatamur rusuli, cikamakin annabawa, cikamaki, khatam. Na uku da zan faɗa a yanzu na faɗa kai, umumu risalati, saƙon annabi ya game ko'ina.
Za a dinga samun a duk ranar Asabar ƙarfe shirin ga 23480
Na huɗu shine sayyidu walad adam, shugaban ɗan adam gaba ɗaya, ba wanda ya fi shi.
30. Wanzajjen zaman lafiyar aure.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ɗan adam ne, yana cikin 'ya'yan annabi Adamu.
Danna ƙuri'a.
Shi ma ya faɗa ce ana sayyidu walad adam yawmal qiyama, ni ne shugaban 'yan adam gaba ɗaya.
Doka ƙararrawa.
Hadisin Muslim, kuma hadisin ma muttafaqun alaihi ne da lafazin sayyidun nas, ni ne shugaban mutane, kamar yadda Bukhari ya ruwaito shi da Muslim.
Sun yi hannun riga. Zuwa muku tare da manyan don tattaunawa
Ranar tashi alƙiyama ba wanda ya fi shi, ba wanda ya kai shi, ba wanda Allah zai saurare shi mai matsayi sama da shi.
aure da hikima. Da hanyoyin warware.
Kamar yadda ya tabbata a hadisin ceto, mutane za su shiga cikin wani yanayi marar daɗi ran tashin kiyama.
Zaman lafiya kan Makamantansu duk cikin da Jaiz TV.
Allah ya yi fushi da mutane, bai saurare su ba.
Za a dinga
Annabi shi zai zo ya kuɓutar da mutane daga tashin hankali, daga tsoro, daga rashin hisabi.
daidai na yamma. Turo da tambayoyin Lambar salula.
Shi zai zo ya roƙi Allah tabaraka ta'ala, ya nemi alfarma Allah ya mana hisabi, kowa ya tafi inda zai tafi.
80.
Ya Allah ka samu cika da imani.
Jaiz TV a dandalin YouTube.
A ranar za a samu ash-shafa'atul uzma kenan.
Lafiyar auratayya.
Abu na biyar, afdalul khalqi.
Danna ƙuri'a. Jar alama don Doka ƙararrawa.
Allah yana da halittu ko?
To a duk halitta, jinsi jinsi, nau'i nau'i na halitta, falala, babu wata halitta mai falala da ta kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, Allah ya halicce shi da abin da ya halicci ɗan adam. Babu wani wanda aka halicce shi da haske a cikin mutane. Ya zo a cikin Sahih Bukhari, wanda Allah yana cewa inna Allah khalaqal mala'ikata min nur. Allah ya halicci mala'iku ne da haske. Wa khuliqa iblis ko wa khalaqa iblis min marijin min nar. Shedan kuma iblis, kun san da me aka halicce shi? Da wuta. Subhanallah. Mala'iku an halicce su da haske. Shedan iblis an halicce shi da wuta mai ƙonawa. Me haske? Wannan hasken da kuke gani, haske shi aka halicci mala'iku. Shedan kuma wuta mai ƙona ki a shana in kin kyasta wuta, itace mai zafi, da wuta aka halicci iblis. Allah raba mu da iblis. Wa khuliqa adam mimma wusifa lakum. An halitta annabi Adam da abin da aka sifanta muku, ma'ana an halicci shi da turbaya kamar yadda Imam Muslim ya rawaito. To a nan gurin kun ga jinsin mala'iku abin da aka halicce su daban, shedan abin da aka halicce shi daban, dan adam abin da aka halicce shi daban. Shi an halicce shi ne daga tabo, yayin da Allah ya gyara shi, tabo ne Allah ya gyara shi. Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa da ya dace da shi. Allahu alam, ba mu san wanne ne hannun Allah ba, amma dai ya faɗa ya ce da hannunsa ya halicce shi. Ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al'alin. Ya Iblis, me ya hana ka kai sujjada da abin da na halicce shi da hannuna, in ji Allah tabaraka ta'ala. Ku duba yadda Allah girma annabi Adam, ya halicce shi da hannunsa wanda ya dace da shi. Allah ya busa masa rai, sai ya ce wa mala'iku dukkan ku gaba ɗaya ku yi masa sujjada. Ya ce na fifita shi a kanku. Daga nan wasu malamai suke cewa ashe ɗan adam ya fi mala'ika matsayi. Wasu suka ce a'a, ba duka mala'iku ba, irin mala'ika Jibril, Israfil, Mika'il, waɗannan manya-manyan mala'iku, ɗan adam gama garin ɗan adam mutane ba za su ce sun fi su matsayi ba. Amma sauran mala'iku, ƙananan mala'iku wanda ba waɗannan ba, jinsin halittar ɗan adam ta fi su. To sai dai kuma a zo a ce annabawa ne za a ce sun fi su, a ba sauran gama garin mutane ba. Wannan dai maganganu ne na malamai masu yawa, ba shi muke tattaunawa ba. Allah ya halicce shi da hannunsa, da aka yi nuna yana daraja da matsayi, da shi da salihan bayi manya-manya irin annabawa da manzanni, to sun fi mala'iku, in ji malamai. An halicce su da taɓo, mala'iku kuma an halicce su da wuta. Falalar manzan Allah sallama akan mala'iku ta bayyana lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raji. Wani abu da zai nuna Allah ya fifita shi akan mala'iku. Allah ya ta tafiya da shi, mala'ika ne ya goya shi ya ɗauke shi, mala'ika Jibrilu. Annabi ya ce na tafi, na tafi, na tafi, na hau sama, har sai da na jiyo sarifal aqlami, ƙaran karaskiyan alƙaluma na me ha na rubutu. Suka ji kuyayas kuyayas kuyayas, suna ji ana ta rubutu. Annabi yake jiyowa abubuwan da Allah yake so ya kasance da abin da Allah ya ba da umarni ake rubutawa. Allah ya ɗaga shi sama da matsayin mala'ikun. Sayyidu walad Adam, afdalul khalqi, akramuhum alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da aka Isra'i da Mi'raji, mala'ika Jibrilu da aka je wani wuri sai ya ce ni a nan zan tsaya, ni a nan zan tsaya, ka ci gaba. Ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
Wa inna lanahnu safun.
Domin turo da tambayoyin lambar salula
Ai mu mala'iku kowane ɗaya daga cikinmu yana da matsayi sananne da inda Allah ya dakatar da shi ya tsaye da shi, ba zan iya wucewa nan ba.
480 91. Wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wuce
Don bibiya. Ka doka ƙararrawa.
ya je wajen Allah.
Sunnar manzon tsira Annabi
Gurin da ya je mala'ika bai je ba.
Wanda ke
Wannan yana nuna cewa
halitta wanda ke kin shi sun yi Hakan da makamantan hakan ta cikin shirin.
shi ya fi su kenan. Sannan mutane masu matsayi a duniya ba wanda ya kai waliyan Allah.
Zai dinga zuwa muku tare da manyan
A duniya ba mai matsayi irin waliyan Allah. To waliyan Allah su kuma duk matsayinsu ba su kai annabawan Allah ba.
Ma'aurata. Sanin matsalolin da ke tattare warware su.
Duk walittakan waliyi bai kai annabi ba. Ba kamar yadda wasu 'yan bid'a suke cewa wai waliyai sun fi annabawa ba.
'Ya'yan da kuka ke mallake miji Kewa tare da TV a
A'a, babu wani waliyin da ya fi annabi.
Sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai ne.
Waliyai suna daraja amma ba su kai annabawa ba.
Cikin shirin ga lambar
Kowa yana gibta yana son ya samu wannan. Shine mai liwa'ul hamdi, tuta ta yabo, shine sahibul haudil maurud. Annabi shi yake da tafki na alkausara, shine mai ceto, shafi'ul khala'iqi yawmal qiyamati sallallahu alaihi wasallam, shine mai wasila da fadila, sahibul wasilati wal fadila, shine wanda Allah ya aiko shi da afdalul kutubi, mafificin wato littattafai. Littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine mafificin littafi sallallahu alaihi wasallama. Kuma shari'ar Annabi Muhammadu ita ce mafificiyar shari'a sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Al'umma Annabi Muhammadu ita ce khairul umami, ummatuhu khairul ummati ko khairul umami ukhrijat lin-nasi. Sannan kuma Allah ya haɗa falala da daraja da ɗaukaka ga al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallama sama da yadda ya haɗa wa sauran al'ummomi.
8050.
Wannan duka nasa ne shi shi kaɗai. Akwai wasu abubuwa da suke nuna a fifikon manzo Allah sallallahu alaihi, ya ku iyayena mata, akan sauran annabawa gabaki ɗaya.
Don samun wanzajjen Danna ƙuri'ar alama don bibiya. Doka ƙararrawa.
Na farko dai,
Sunnar manzon tsira Annabi
Allah tabaraka ta'ala kamar yadda ya zo a farko ya yi dubi zuwa ga halitta ta bayan ƙasa duka ga baki ɗaya,
wanda ke tare da shi yana sun yi hannun riga. Cikin shirin zamantakewa tare da kafar YouTube.
da larabawansu da ajamawansu.
Tare da manyan maluma daban-daban Aure ta yadda za a san ma'anar
Allah ya yi fushi da su. Sai wasu kaɗan daga cikin baƙaya min ahlil kitab.
Matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware.
Me yasa Allah ya fushi da su?
Matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka
Saboda ba su yi imani da manzannin Allah ba, da haka Allah yake fushi da su.
wasu da makamantansu. Kewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
To Allah tabaraka ta'ala sai turo manzan Allah.
Ranar Asabar ƙarfe 5:30
Da ya turo manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ɗauke wannan fushi da yake yi da sauran al'ummomi.
Cikin shirin ga lambar 502.
Shi ya ce, na turo ka rahmatan lil alamina, ka zama mai rahama, ka zama mai jin ƙai ga ainihin wato talikan bayi, wa mahajjatan wa mahabbatan wa mahajjatan lisalikin wa hujjatun alal khala'iq ajma'in, kuma kai ne hujja akan halittu duka ga baki ɗaya, alaihi salatu wassalam.
TV a dandalin YouTube. Wanzajjen zaman Aure. Wanda ke kin shi
Allah ya farlanta wa bayi su yi wa Annabi da'a, kuma ya farlanta wa bayi su so shi Annabi dan sallallahu alaihi wa sallama.
da makamantan kewa tare da Daban don tattaunawa.
Ya ce su girmama shi, su kuma ɗaukaka shi, sannan kuma su sauke dukkan wani nauyi da Allah ya wajabta musu na wato su bi shi kuma su san da matsayinsa, alaihi salatu wassalam.
Za a san ma'anar sadaukarwar sanin haƙoƙi shi da hanyoyin warware matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka mata ke mallake miji Zamantakewa tare da Jaiz TV.
Allah ya toshe dukkan wata hanya da za a iya kaiwa zuwa gare shi in ba an bi Annabi ba sallallahu alaihi wa sallama.
Sabon shirinmu a duk ranar Cikin shirin ga tarawa 2 3
Allah ya riƙe alkawari ga dukkan annabawa cewa su yi imani da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
0 2 4 Zamantakewa daga Lafiyar auratayya. Jaiz TV, danna ƙuri'arka, latsa alama don bibiya.
Dole ne, ba wani annabi da Allah bai ɗauki alkawarin cewa
Sunnar manzon tsira Annabi
ya bi Annabi, ya imani da shi, ya girmama shi ba, kamar yadda Qur'ani ya yi bayani.
Sun yi hannun riga.
Allah ya turo shi da shari'a, arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq.
Jaiz TV a kafar
Ya ba shi shari'a da addini na gaskiya, baina yadayhi sa'ati bashiran wa nadhira.
Kan aure ta yadda za
A ainihin wato tashin alƙiyama, ya zama mai gargaɗi mai kuma jan kunne, mai kira zuwa ga Allah bi iznihi wa sirajan munira.
Ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka mata ke mallake miji bisa
Abu na huɗu, Allah tabaraka ta'ala ya buɗe idanuwa da suka makance da saboda zuwan annabi, sai Allah ya buɗe idanuwan da suka makance.
duk cikin shirin Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar
Manzo Allah sallallahu alaihi ya zama shine dalilin warakarsu.
80502.
Kunnuwa da suka kurimce,
Shirin zamantakewa daga Jaiz
annabi sallallahu alaihi wa sallama
samun wanzajjen zaman lafiyar aurata.
ya buɗe kurumtar wasu al'umma jama'a saboda risalar annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Don bibiya. Manzon tsira Annabi alaihi wasallam.
Ashraqat al-ardu, ashraqat al-ardu bi risalatihi.
Ke kin shi sun yi hannu da makamantan hakan ta cikin kewa tare da
Ƙasa ta yi haske, ta yi walai saboda zuwan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Maluma daban-daban don tattaunawa za a san ma'anar aure
Kuma Allah ya turo shi ala hini fatratin min rusuli, lokacin da ake kamfar manzanni, ba annabawa ba manzanni.
matsalolin da ke tattare da shi Ko zaman lafiya
Fa hadallahu bihi al-khalaiq.
Yadda mata
Allah ya turo shi ana cikin tsananin kishirwarsa, ya shiryar da mutane sallallahu alaihi wasallam, ya buɗe kirazan mutane
cikin shirin zamantakewa a dandalin samun sabon shirin 5:30 daidai na yamma.
sallallahu alaihi wasallama. Shi ma Allah ya buɗe kirjinsa, ya yafe mai kurakuransa, ya ɗaukaka matsayinsa. Sharaha lahu sadra wa wada'a anhu wizra wa rafa'a lahu dhikra wa ja'ala dhullata was-saghara.
Daga Jaiz TV samun wanzajjen auratayya.
Allah ya sanya kaskanci da karanta alama khalafa amri, ga alaman khalafa amri, duk wanda ya saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ka doka aure sunnar manzon Tare da fiyayyen halitta wanda
Ta dalilin annabi aka kawo wuta da aljanna malam.
Da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa
Wanda ya bi manzon Allah ya shiga aljanna, wanda ya saba manzon Allah ya shiga wuta.
Maluma daban-daban don tattaunawa kan aure.
Ta dalilin manzon Allah aka bambance tsakanin masu yi wa Allah da'a da masu yi wa Allah saɓo, fajirai.
Sanin haƙoƙin Hanyoyin warware su, tasirin matsaloli
Allah ya sanya rabauta da dacewa a cikin bin annabi.
Bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da
Mutum bai zai rabauta ba, bai zai samu dace ba a wajen Allah in bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam da muwafaka da shi. Kamar yadda Allah ya sanya bata da mutum ya zama dan wuta a cikin saba saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam.
130. Shirin zamantakewa daga Jaiz
Shine annabin da in ka shiga kabari dole sai an tambaye ka a kansa.
Lafiyar auratayya. Jaiz TV.
Ba wani annabi da za a tambaye ki a kan shi in ba annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam.
Jar alama doka ƙarar. Sunnar manzon tsira
Shine za a tambaye ki, shine za a tambaye ka, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka.
ke tare da shi yana Hannun riga.
Shi ya kamata wajibi ne iyaye mata mu san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Da manyan maluma
Mutum yana cikin kabari a zo ana tambayan ka wannan annabi, a jarrabe ka da rashin saninsa da rashin ba da ansa a kan shi.
ma'aurata. Hanyoyin warware tasirin matsaloli
Idan mutum bai iya ba da ansa a kan manzon Allah ba, ma za ta ƙulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, wallahi sai ya shiga wuta kuma sai ya sha duka a kabari.
yadda mata cikin shirin Za a duk ranar Asabar ƙarfe
Allah ya umarci wato mutane wato su bi manzon Allah a cikin Alƙur'ani sama da wuri 30, Wuri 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 sama da guda 30.
domin turo da cikin shirin 234 91.
Allah ya ce a bi shi fa a rabauta. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Ba wani addini sai addininsa, ba wata shari'a sai shari'arsa, ba wani abin da za a yi koyi da shi da sunan bin Allah in ba koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Shine annabin da Allah ya hada yi masa biyayya da shi annabin.
Hakan ta cikin tare da Jaiz TV
Ma'ana Allah ya ce ku bi ni ku bi annabi na.
Maluma daban-daban don
Allah ya ce a yi mai da'a kuma a bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya hada saba masa saba annabi ne.
Da hanyoyin warware matsaloli ko zaman da kuka haifa, yadda mata
Duk wanda ya saba wa Allah ya saba manzon Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
makamantansu duk
Wanda ya bi annabi ya bi Allah. Ku duba fa, ba wai ma wanda ya bi Allah ya bi annabi, a wanda ya bi annabi ya bi Allah. Bin annabi bin Allah. Saba wa Allah saba wa annabi ne, ko saba wa annabi saba wa Allah ne. Ya ku iyaye ne na mata. Shine annabin da Allah ya hada sunansa da sunan shi, sunan Allah da sunan annabi. Ba inda ake kira, in an kira Allah sai a kira shi, Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Danna ƙuri'arka.
Ibn Abbas ya ce ai shi yasa Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatanka, la uzkaru illa dhukirtu ma'ahu. Ba a kiran Allah, annabi ya ce ba a kiran na sai an kira ni tare da Allah. Kamar a wajen tahiya, duk musulmi idan zai tahiya sai ya kira Allah, sai ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hudubar juma'a bai zai yi a yi ta ba sai an kira Allah, an kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kiran sallah bai zai yi ba in an ce ashhadu an la ilaha illallah sai an ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Musulunci baya inganta sai da yadda, sai da ambatan annabi. Mutum bai zai ma shiga musulunci ba sai ya kira annabi, ma'ana sai ya kira Allah, ya kira annabi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdu rasulullah. Ba a shiga musulunci sai da sunansa. Kiran sallah bai halatta ba, bai yi ba in ba a kira manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Sallah ba za ta yi ba dole sai an kira annabi a cikinta. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda suke sanannu da suke nuna darajar wannan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya tsoratar da mu azabarsa, ya tsoratar da mu kafirce masa.
Kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji.
Allah ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Masu saba annabi su kiyaye, Allah zai jarabe su da fitina ko ya jarabe su da azaba mai raɗaɗi a cikin suratul Nur. Imam Ahmad ya ce ayyu fitnatin hiya innama hiya wato al-kufr, kafircewar annabi ai shine babbar fitina ai. Sannan kuma Allah ya lazimta kaskanci da karanta da wulaƙanta da tuzarta ga duk wanda ainihin wato ya saba umarnin shi. Yace wa ju'ilati dhulla was-saghar ala man khalafa amri. Sannan kuma duk wanda ya jayayya da annabi, yayi gaba da annabi, to dan wuta ne. Wannan annabi, ya ku iyayena mata, jayayya da shi, gaba da shi, ƙinsa, faɗa da shi, automatically yakan sa mutum ya zama dan wuta. Shi yasa duk wanda ya kauda kai ga barin shari'ar annabi da barin abin da ya zo da shi, ya samu kwanciyar hankali da wani shari'ar annabi, ya yadda da wani addini ba addinin manzon Allah ba, to wannan halikun ne, halakakke ne, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Shaqa, dalal, shakiyanci, bata, mutum ya zama dan wuta ya tabbata ga wanda ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ya tabbatar da alfalahu da alhuda, rabauta da shiriya ta tabbata akan fuskantar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wannan bawan Allah, wannan annabi, wannan masoyin Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu mu amsa kiransa, mu bi shi, mu yi masa da'a. Babu wata shari'a amintacciya in ba shari'ar da annabi ya yi kira a kanta ba, saboda fa matsayinsa da darajarsa. Ko da mutum yana sallah, in annabi ya kira shi a lokacin da ake raye da shi, Allah ya kafa doka, in dai manzon Allah ya kira mutum ko yana cikin sallah ne, kurin ya amsa. Allahu akbar. Yanzu akwai wani wanda za a ce kana sallah ya kira ka, ka amsa? Sai annabi. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku amsa wa Allah, ku amsa manzo Allah idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Imam al-Bukhari ya fidda hadisi daga Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, yace kuntu usalli fil masjidi. Abi Sa'id ibn al-Mu'alla yace wata rana ina yin sallah a cikin masallaci, kawai sai annabi ya kira ni, yace Abu Sa'id. Manzo Allah ya kira shi, yace falam ajibhu, Sai ban amsa masa ba.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Wa sallaitu thumma ataituhu.
Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin, ga lambar alamar tarawa 33850029130.
Na gama sallata na zo masa. Shi Abu Sa'id ibn al-Mu'alla yana gadara, ai yana cikin sallah ne. Sai daga baya sai ya zo.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
Sai manzo Allah ya ce, ma mana aka an tujiba ni, me ya hana ka ka amsa kirana da na kira ka?
Jaiz TV, danna ƙuri'arka, jar alama don bibiya.
Hadisi Imam Nasa'i. Sai Abu Sa'id ya ce, ya Rasulullah, inni kuntu usalli, ai sallah nake ya annabi.
Ɗan ka doka ƙararrawa. Aure sunnar Manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sunna da san hakan da makamantan haka duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Sai annabi ya ce da shi, kai baka ji Allah ya ce istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Baka san da wannan aya ba? Ba Allah ya ce amsa kiran Allah da manzon Allah idan ya kiraye ku ba?
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure, za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Yaya zan kira ka kana sallah baka zo ba? Daga nan aka ce a lalle al'amarin babba ne. Sannan sai ya ce da shi, ina so zan sanar da kai wata sura wacce ita ce a'azamu suwari fil Qur'ani. A duk Qur'ani babu suran da ya fita.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Kafin mu fita ko kafin ka fita daga wannan masallaci.
Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin, ga lambar alamar tarawa 23805029130.
Abu Sa'id ya ce annabi ya riƙe hannuna yayin da ya zo zai fita, sai na ce da shi, ya ga kama annabi ya manta, kuma dama annabi ya ce kafin in fita zan gaya ma surar da tafi kowace girma a cikin Qur'ani.
Zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzaccen zaman lafiyar auratayya.
Ya ce na ga zai manta bai gaya mun ba, sai na ce ya Rasulullah, akwai ɗan alkawari da aka yi mun, ka ce za ka sanar da ni a'azam sura fil Qur'an.
Jaiz TV, danna ƙuri'arka, jar alama don bibiya. Ɗan ka doka ƙararrawa. Aure sunnar Manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sunna da san hakan da makamantan haka duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure.
Sai annabi ya ce eh, surar da tafi kowace a cikin Alƙur'ani ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, as-sab'ul masani wal qur'an alladhi wato utituhu. Hadisin Imamu al-Bukhari. Idan mun lura sosai ya ku yan uwana, wannan hadisin yana nuna mana matsayin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kai ga koda ibada mutum yake yi ta Allah, kiran annabi ya zo masa to ya amsa kiran manzon Allah a cikin sallarsa.
Za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Ai amsa kiran annabin ita ma ibada ne, sallar ibada ne, kuma amsa kiran manzon Allah ma me ibada ne.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma. Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin, ga lambar alamar tarawa 33805029130.
Saboda aya ɗin haka ta nuna wajibi ne kana ibada farko kuma ka ƙara ibada ta biyu, an gane ko? Kuma amsa kiran nasa fa bai bata sallar ba.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzaccen zaman lafiyar auratayya.
Wannan shine abin da malaman fiqh suka faɗa cewa da mutum yana cikin yin sallah sai annabi ya kira shi sai ya ce na'am, sai ya amsa kiran annabi, to sallar sa fa bata ɓaci ba.
Jaiz TV, danna ƙuri'arka, latsa alama don bibiya. Ɗan ka doka ƙararrawa. Aure sunnar Manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sunna da san hakan da makamantan haka cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure, da yadda za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Yawwa, idan ya dawo kawai ya ɗora ya ci gaba da sallarsa. Wannan takrim ne, girmamawa ce Allah yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce an umarci mai sallah ya amsa kiransa. Girmamawa ce daga Allah wanda baki ba zai iya bayanin wannan matsayin girma ba. Shi yasa Allah ya ta kawowa a cikin Alƙur'ani ayoyi masu tarin yawa da suke nuna daraja da matsayin wannan annabi. Lalle ki ji a ranki kina son annabi, lalle ki ji a ranki kina ƙaunar manzon Allah, lalle ki ji a ranki duk abin da aka ce miki annabi baya so ya hana akan mu'amala aure, akan zamantakewa, akan da'a wa miji.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma. Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin, ga lambar alamar tarawa 33805029130.
Kullum mun zo karatu nan muna ta gaya muku ga abin da manzon Allah ya faɗa. Ya ku iyaye na mata, ku daina kaza ku bar kaza, ku daina kaza ku bar kaza.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzaccen zaman lafiyar auratayya.
Annabi ya girmama ku, ya mutunta ku, ya ware muku lokaci, ya je yana muku wa'azi.
Jaiz TV, danna ƙuri'arka, latsa alama don bibiya.
Annabi ya je gidan mata ya musu wa'azi, ya je makarantar mata ya musu wa'azi.
Ɗan ka doka ƙararrawa.
A nan ne ma ya faɗa ya ce Allah ya nuna mun na ga da yawa fa wasu mata fa suna cikin wuta.
Aure sunnar Manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sunna da san hakan da makamantan haka cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Allah kiyaye mu, ke ƙoƙari ki fita daga layin yan wuta ɗin nan. Ya ce Allah ya nuna masa ya ga mata da yawa suna cikin wuta.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban tattaunawa kan aure, da yadda za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Wata mata ta tambaya ta ce me yasa haka? Ya ce kuna da wata ɗabi'a ne ta yawan tsinuwa, la'anta da ɗabi'ar butulci. A yi muku, a yi muku, a yi muku, ku nuna ba a yi ba. Haka kuke, a kyautata muku, a kyautata muku, ku nuna a'a, ai ba a taɓa yi muku ba. Gare na kwantsiya, rashin dogaro da Allah da rashin yadda da abin da Allah ya bayar.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma. Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin, ga lambar alamar tarawa
Ga son banza, ga son zuciya. Ki zo ki ce malam ya baki sadakar Qur'ani, malam ya ɗauki Qur'ani ya baki, ki fita ki je ki ce fanar da Qur'ani nan ki sayar da shi.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
Ai matsala ce wannan.
Jaiz TV, danna ƙuri'arka, latsa jar alama don bibiya.
Zuwa suka yi suka ce a ba sadakar Qur'ani. Na je na ɗebo 'yan Qur'anai na da na zo da su sababbi daga Kano zan sa su a masallacin nan.
Ɗan ka doka ƙararrawa. Aure sunnar Manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sunna da san hakan da makamantan haka duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a
Ashe wayo suka yi taimakon na ta sadaka musu, ashe sayarwa suke yi. Subhanallah. A nan kasuwar, kun ga akwai wata kasuwa fa a nan baya. Eh, wata kasuwar duniya ne a nan bayan makarantar.
k
Ana ake zuwa a kasa ƙur'anan malam ana sayarwa. Ka gani? Shi yasa da yawa mazajen ku suke kama ku da satar kuɗin cefane da ɗauke-ɗauke. Allah gyara muku. Allah ya girmama annabi, wajibi ne mu girmama shi. Allah ya so annabi, wajibi ne mu so annabi sallallahu alaihi wa sallam. A cikin suratul Tauba Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. A cikin suratul Ali Imran Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Anbiya'i wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya faɗa cikin suratul Nisa'i man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ya faɗa cikin suratul Ali Imran qul ati'u Allah war rasul. Ya faɗa cikin suratul Sharhi wa rafa'na laka dhikrak. Ya faɗa cikin suratul Duha wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ya faɗa cikin suratul Ahzab inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya faɗa cikin suratul Qalami wa innaka la'ala khuluqin azim. Waɗannan ayoyi ne da suke nuna mana Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ainihin wato halittun sama da halittun ƙasa gabaki ɗaya da ma sauran annabawa. Wannan shine abin da babban malami Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yayi bayani a cikin da yawa daga cikin littattafansa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi dai ba a taɓa halittar wani mutum irinsa ba. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce amma nafsu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fama khalaqa Allahu khalqan akrama alaihi minhu. Indai annabi ne, to Allah bai taɓa halittar wata halitta da tafi annabi ba.
Tattare da shi da hanyoyin warware su. Tasirin matsaloli ko zaman lafiya inda kuka haifa.
Babu. Kawai ya riga ya rufe ƙofa. Mace bata taɓa tsuguna ta haifi wani mutum da aka yi naƙudarsa yake da matsayi da daraja irin ainihin annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama.
Turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar
Don haka ma Allah ya sharɗanta cewa kawai idan kana so Allah ya so ka, kawai ka so annabi.
348 024. Zamantakewa daga Jaiz.
Kawai idan ka so annabi, kawai automatically kawai Allah yana son ka.
Lafiyar auratayya.
Idan kin ji a ranki kina ƙaunar manzon Allah, kina son sa, ya ce ai sallah kina yi, ya ce ai azumin nafila kina yi, ya ce a bi miji kina bi, ya ce ai da'a wa iyaye kina yi, saboda annabinki ya ce ai, to ana miki albishir cewa Allah yana son ki. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Idan har kuna son Allah, annabi ya ce, Allah ya ce ka gaya musu wato ku bi ni.
Ma'aurata. Sanin
Haka Allah ya ga dama ya bashi wannan. Idan kun bi annabi, Allah zai so ku. Dalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim.
Miji bisa sunna da ma wasu
Idan musulmi ya lazamci abin da annabi ya zo da shi, abin da annabi ya umarni, abin da annabi ya yi hani, abin da annabi ya yi aikata ko annabi ya nisanci aikata shi, mutum ya kiyaye haka, to ya zama cikin 'yan gatan Allah wanda Allah yake so.
da Jaiz TV a samun sabon shirin mu a 5:30 9130.
An ce mu so manzon Allah, mu ƙaunace shi.
A dandalin YouTube.
Manzon Allah ya faɗa a hadisin Anas, wajibi ne sai mun so shi mun ƙaunace shi.
Lafiyar auren.
Yace la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hadisin Bukhari da Muslim. Ɗayan ku ba zai imani ba, ya ku iyayena mata, wallahi sai annabi ya fi soyuwa a gare ki sama da mahaifinki, ki fi son annabi sama da babanki, ki fi son annabi sama da ɗanki, ki fi son annabi sama da mijinki, ki fi son annabi sama da kowa. In an taɓa annabi, to za a ga tashin hankalinki da ɓacin ranki. Abi Huraira ya ce a wata riwayar ta Bukhari, fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa waladihi.
Zaman lafiya
Ɗayan ku fa ba zai imani ba sai ya zama ni ya fi so sama da baban shi, ni ya fi so sama da 'ya'yansa gabaki ɗaya.
30.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya riƙe hannun Umar dan Khattab, yana damƙe da hannunsa. Sai Umar ya ji daɗin riƙon da annabi ya masa, sai ce ya Rasulullah, ya annaban Allah, la'anta habba ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Kai a duniya kai na fi so komai, na fi son ka akan komai banda raina. Wannan Umar ya ga annabi kenan. Manzo Allah ya ce tab, la wallazi nafsi biyadi, la, baka yi imani ba ya Umar, na rantse maka da wanda raina yake hannunsa, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, sai ya zama ni ka fi so sama da ranka, sai ka fi so na sama da ranka, shine zaka kana da imani. Ma'ana yanzu ki ji a ranki cewa kin fi ƙaunar annabi Muhammadu sama da ranki ke. Duk wanda ya ji cewa ya fi son ransa, ya fi son son zuciyarsa sama da abin da annabi yake so, to bai da imani. Shi ma ɗin annabi ya fi ki son kanki da kanki. Duk wani mutum musulmi yanzu ba kana jin kana son kanka ba, wallahi annabi ya fi ka ƙaunar ka. Bari muka muku misali, ni da nake muku magana ina son kaina, saboda zan kare kaina da dukkan abin da zan shiga azabar Allah, kuma zan kare kaina da dukkan abin da zan shiga fushin Allah. To amma duk yanda nake son kaina, to annabi ya fi ni son kaina da kaina ni. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Da haka dole ne ki ji a ranki annabi ya fi ki ƙaunar kanki da kanki. Kenan duk abin da annabi ya umarce ki da shi na zamantakewa, na aure, na mu'amala, ki rufe kanki, ki suturta kanki, ki tsare darajar kanki, to ki bi wannan umarni. Yanzu shi yasa kullum muna gaya mata, umarni da aka ce a sa hijabi, umarni da ake cewa a rufe mutunci, annabi ne ya zo da shi, matansa suka yi aikace muka gani, ƙur'aninsa ya yi bayani. Amma yau mace ce ta ga an takura mata saboda an ce ta saka hijabi, an takura mata an ce ta saka niƙabi, tana ganin an matsanta mata, me yasa ba za a bata ta rinka bayyana tsiraici ba? Wasu suna ganin wayewa ne, birnantaka ne, ci gaba ne, ɗaukaka ne, su rinka tafiya tsirara, ba a suturce kai, ba a suturce jiki. Ko idan an je gidan biki a yi taɓarna. Wani abin da yau ake gaya mun yake faruwa a wasu daga cikin gidaje, abin kunya, abin da yake mai ciwo ba daɗi. Wai yanzu idan an zo biki, abin da ake yi sai a zo a fito ƙofar gida, a fito da kwanukan da tukwanen abinci a ƙofar gida a bakin titi, a kira masu kiɗa a garin nan, masu DJ. Ki ga mace kamar mutumiyar kirki, kamar mai tsoron Allah, mai ibada, da an zo aurar da yarta to za ki ga sabon Allah iyaka. A kira balagaggun maza makiɗa da mawaƙa, a saka sauti, a saka kiɗa, a saka waƙar da ba kwa jin ma me ake faɗa, a toshe hanya. Manya-manyan mata, iyaye gandan-gandan su fito suna ta rawa.
Tattaunawa kan aure ta yadda za a san ma'anar aure da
'Yan mata ko yanda kika san za su karye, wata in ta fara rawa tana tsaye, tana kaɗawa, tana ƙasa, tana ƙasa, ƙasa, sai ta sauka ƙasa gaba ɗaya saboda fitina.
Yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin
Ba abin da ba a yi. A sa kyamara ana ɗaukan hotonta, ta kaɗa ƙirjinta, ta kaɗa bayanta, ta yi duk abin da za ta yi na fitina. In shaidanci kike ji da shi, an riga ki yin shaidanci baiwa Allah. Wasu sun yi sun gama suna kabari, wasu kuma sun yi shaidancin suna nan a duniya, Allah ya wulaƙanta su kamar ba sa nan. Kin bar mummunan tarihi wa 'ya'yanki,
Na ƙuri'arka jar alama don bibiya sannan ka
mummunan tarihi wa al'ummarki. Ana kukan talauci, ana kukan babu, ana kukan matsi, amma da an zo aure kuna da kuɗin da kuke zuwa ku je ku kira makiɗa mawaƙa.
Cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz
Ga kinan ina kallon ki kina zazzare mu ido, da ke nake.
Maluma daban-daban don tattaunawa kan aure. Za a san ma'anar aure da Sadaukarwar ma'aurata.
Ba daɗi. Yanzu wani idan wata idan za a yi auren ba a yi wannan abun ba, ji za ta yi kamar ba a yi auren ba.
Lafiya kan 'ya'yan da kuka.
Yadda mata ke mallake
Da wata al'ada yau da ake yanzu a garin nan, wai idan an ba wa mutum yarinya, wai zai kawo kaya ko za a kawo kaya.
cikin shirin TV a dandalin YouTube. Asabar ƙarfe 5
In ɗan acaɓa ne, sai ɗan acaɓa 100 su hawo mashin.
da tambayoyin ku lambar sa.
Wai suna abun wai fasaranda. Wai ba haka ba ne malam? Ko kuna jin ban san halin ku ba ne ba?
Jaiz
Ai na karance ku tas. Me ma'ana fasaranda? Idan ɗan acaɓa ya zo ba zai tsaya ba, randa ce, randar uwar yarinyar ne zai yi mata birki. Sai dai ki ji fus ya yi birki da ita. Me aka kawo? An kawo mata 'yan tsummo karanta.
Hakan da makamantan hakan.
Wannan tonan asiri da me yayi kama?
Jaiz TV a
'Yan jannuwanki da aka kawo ba su kai sun kawo ba, kin tallata wa duniya. Aljanun unguwar sun gani, shaidanun unguwar sun gani, wane ne wane ne sun gani. Kuma abun mamaki, a shiga da mashin har cikin gida,
Tare da shi da hanyoyin warware.
har ɗaki ko? To haka aka yi muku ashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji wani rashin hankali malam, ji wani gajeren tunani. Ina shaida muku ya ku iyayena mata, ku daina barin irin wannan jahiliya, wannan gargajiya mara amfani tana muku tasiri a cikin gidajenku da mu'amalolinku. Yanzu ke za ki yadda za a yi aurenki a miki wannan? Yanzu babur ɗin a caɓa ya shiga ɗakin tsohuwarki? Wannan wani irin aure ne wannan? Kuma wannan me haka? Ka duba yadda shaidan yake zayyana musu, yake koya musu abubuwa na fasadi na barna. Wani ya ce min wallahi malam sai ka tarar da mashin ɗin a caɓa guda 50 a cikin gidan yarinya budurwa, wai an je kai kayanta. Na yi mamakin wannan al'amari. Ina iyaye, ina uwar, ina iyayen, ga sunan a gabana, ga sunan kana ganin sun yi haka zai ka ce masu abun nan, duk ga sunan. Ku daina, ku hana, kar wata ta yadda a mata. Duk 'yar makarantar nan da take zuwa karatu a nan, kan mu ji labari an yi mata wannan. Kuma zuwa baɗi idan na dawo, duk wacce kuka ga an mata wannan aurenta, ku rubuto min sunanta, ku kawo min ita. Kun yi alkawari ko? To dan Allah na sa ku kyamarori ne, daman ku mata, ke mace idan ki na mujiya ne, akwai sa ido. CCTV kyamara kenan. To ku leƙo min su ku duba mu gani suna aiki da karatu ko ba sa yi. Wallahi wannan ƙauyanci ne iyayena mata, rashin wayewa ne. An zo karatu ya zo, ilimi ya zo, ya kamata ku zama masu kunya, ku zama masu kamala. Ya za ku bar balagaggu ƙarti maza suna shiga muku gida? Kuma wannan tonan asiri an je an ga gidanku, in akwai an gani, in ma babu an gani. Wata gidan nasu ma rabi duk awaki ne a ciki, amma haka za a zo a tashi awakin nan duk a zo a shiga. Da Allah ku daina yi, ba daidai ba ne ba. Ku rinka bincika mai shari'a ta ce a yi sai ku aikata, mai shari'a ta ce kada a yi sai ku nisanci wannan abu. Ina fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka faɗa, ya kare mu da kuma dukkan abin ƙi. Allah ya tsare mana mutuncin mu, Allah ya ba mu ikon bin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mu'amalolin mu, ya raba mu da mugan al'adu marasa kyau masu ainihin wato cutarwa.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube.
Yanzu ɗin nan kafin mu gama karatu, muna cikin karatu, mun yi baƙi wasu daga cikin manya-manyan mata a wannan gari, ɗalibanmu, masoyanmu, wanda tare da su muke komai da komai. Women in Da'awa a nan kuma Women in Da'awa duk shekara suna yin program, suna taimakon marayu kamar yadda mu ma nan muke ba da taimako, su ma suna bayarwa. Su nasu taimakon masu na daban ne, suna bi ƙauyuka ne suna tsinci sunan marayu. Ni kuwa nan marayun garin ne aka haɗa mun su da na gaskiya da marasa gaskiya duka an haɗa min gaba ɗaya. To malam, mun zo muna ɗaukar sunan marayu, ɗaukan farko mutum 100 sun zo. Na ce ni duk iyayen yaran na duk sun mutu, kowa mutuwa yake a garin nan gaba ɗaya. Wani ya ce malam kai dai ka ɗauki suna kawai. To duk da dai mun sa a bincika mana, ina fatan yan Women in Da'awa a ɗaukan mun hoton duk wanda suka karɓi taimakon ku, ku kula mana su. In kuka ji an kira suna, mu ma za mu yi namu rabon ran Laraba, za mu yi rabon mu a nan.
So duk wanda ya karɓo taimako a can gidan OC Amina Women in Dawa, to ba zai zo na ya karɓa ba, gwanda mu ba wasu marayu. Ina fata ana fahimta. Zan ba wa ɗan uwa Saliu Babikir, zai gabatar da su da sunannakin su don kusan su matan kirki ne. Ina so ku koyi ne da su. Muna so a wannan gari a matsayin su na iyaye 'ya'yan garin nan, sun ajiye ayyukansu, suna tara kuɗi da aljihunsu, aurensu bai hana su yi wa Allah aiki ba. Aikin gwamnatin da suke suna cirewa cikin albashin suna yi wa Allah aiki. To ni ma ina son cikin almajiran nan nawa zuwa wasu shekaru mu samu wasu irin waɗannan wanda za ku gaje su, ko da sun mutu za ku ɗora ku ci gaba da yi insha Allah. Malam sai a gabatar da su, kuma muna musu lale maraba ko kowa ta faɗa ta ce sannun ku da zuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. To madalla malam, bismillah. Ok, yawa shikenan, ga loudspeaker a hannun shi.